Hukuncin su ɗaya ne, wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ya saura wata 2 lokacin fitar da zakata yayi, to zan iya fitar da wani ɓangare na bayar a cikin watan nan na Ramadan? Idan wata biyun nan muna raye sai na yi lissafi na fitar da ragowar, ko kuwa tun da na ji an ce mutum zai iya fitar da zakka kafin lokacin ta yayi? Eh, za ka iya fitarwa, za ka iya fitar da ma duk zakkar, amma idan a lokacin in wata biyun yayi, abin da ya karu na dukiyarka wanda ya kamata a ce shi ma ya shiga cikin zakka, wanda yake yanzu bai yi ba, wanda yake baka fitar masa yanzu ba, to sai ka fitar da sauran in wata biyun ya cika. In kuma kamar yadda ya zo a tambayan ne, ɓangare ne mutum zai fitar saboda ya samu alkhairin da ke cikin wato ayyuka yin aiki a cikin watan Ramadan, wannan babu laifi, ya halatta. Kuma haka ɗin ne kamar yadda ya ce ya halatta a gabatar da fitar da zakka tun kafin lokacinta, kamar yadda ya zo a hadisin a fitar da a hadisin Abu Huraira ko a hadisin Abu Huraira, na'am, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakar Abbas ibn Abdul Muttalib ta shekara biyu, ta shekarar da ake ciki da kuma wadda za ta zo nan gaba. To wanda ya nuna wannan asali ne, a duk da yake sabanin mazhabar Imam Malik, amma sauran mazahib, musamman al-Shafi'iyya da al-Hanabila, sun yi riko da wannan hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim na gabatar da zakar Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta tun kafin lokacinta. Ya halatta ai haka.